وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya hada mu a wannan yammaci na Laraba 19 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1442, kuma huɗu ko uku ne, 3 ga watan uku shekara ta 2021. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kudus, da muke karatu a cikin wannan littafi Akhta'ul Musallina na Abu Ubaida Al-Walid ibn Muhammad rahimahullahu ta'ala. Wato littafi da ke bayani akan kurakurai da muke aikatawa a cikin ibadarmu na sallah na yau da kullum. Allah ta'ala ya fishe mu kuskure. A karatun da ya gabata muna magana ne dangane da abin da ya shafi kiran sallah, dai har yanzu ba mu fita ba. Kurakuran da wani lokaci mai kiran sallan ke yi aka yi mana gyara a kai, da kuma kurakuran da mu masu sauraron kiran sallah muke yi. Shi ma malam ya ambata, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Matsala na 117 shine al'adhan dakhilil masjid. Malam ya ce na daga cikin kurakurai da muke yi a masallatai a wajen abin da ya shafi kiran sallah, akwai kiran sallah a cikin masallaci. Asali abin da ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a waje ake kiran sallah. Shi yasa malam ya ce wa hadha lam yakun ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kiran sallah a masallaci bai zan ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna fihi tashwishun ala man fil masjidi. Sannan kuma ma akwai shawwasa, akwai sanya tashwish, ruɗani, wato ga waɗanda suke cikin masallaci, minal musallina, na daga masu sallah, wattalina lil qur'ani, da kuma waɗanda suke karanta alqur'ani. Wal aula, malam ya ce abin da yafi dacewa, an yas'ida al mu'adhdhin fawqa al masjid, wato shi ladan da zai kira sallah ya hau saman masallaci, bi ma'ana ya hau kan wannan dandamali da aka yi don a kira sallah, wanda kuma wannan dandamali din, wannan kamar ka ce mimbarin, a wajen masallaci ake. Hatta idan qata'a wato annar kahriba'i, wannan shi zai ba da dama ko da ana yana cikin kiran sallan sai aka ɗauke wuta, sami'ahu nas, duk da haka dai mutane za su ji shi wara'ahu ta a bayansa. Wa hadha la yahsulu dakhil al-masjid. Wannan ko ba zai faru a cikin masallaci ba. Idan mutum yana cikin masallaci yana kiran sallah sai aka ɗauke wuta, ba wanda zai ji a waje. Amma idan yana waje ana kiran sallah sai aka ɗauke wuta, kaga za a ji, ko da ba za a ji kamar yadda ake ji inda loudspeaker ba ne. A wannan mas'alar, mas'ala ce wacce take da girma, kuma malamai a wannan zamanin sun tattauna ta da yawan gaske. Wannan ya haifar da har wasu suna kallon wato bid'ancin a shiga masallaci a kira sallah kuma komin loudspeaker da ke cikin masallaci. Ina fata mun gani. Me dalilin su? Suka ce a zamanin manzon Allah an kira sallah, kuma an kira sallah ne a wajen masallaci ba a cikin masallaci ba. Ina fata mun fahimta. Kuma hikimar Da yasa aka ce a je waje, akalla akwai hikima guda biyu. Hikima na farko, murya ya sama ya zan wato ya isar da saƙon yadda ya kamata, wanda a cikin masallaci ba za a samu wannan ba. Hikima na biyu shine wanda ya hange ka daga nesa yana iya gane me kake yi, ko da bai ji sautinka ba. Idan ya hango mutum ya kalli gabas, ya sanya hannuwansa guda biyu ko yatsunsa guda biyu a cikin kunnensa, ya ga ya juya dama, ya ga ya juya hagu, ya san ibadan kiran sallah ke. Suka ce wannan ba za a same shi ba idan mutum na cikin masallaci. Ina fata mun gani. Su kuma waɗancan wanda suke kallon babu laifi, saboda mas'alar a zamanin manzon Allah babu loudspeaker sallallahu alaihi wasallam, kuma na daga cikin hikimar da yasa aka ce a kira a waje, ai duk mutane su ji. To idan aka wage loudspeaker ko da a cikin masallaci ne, to babu ko shakka wannan jiyar wanda ake fata a jiyar da al'umma za a ji, ko ba haka ba ne? Saboda haka shi yasa suke kallon yin wannan dandamali ko manar da ake takawa a kira sallah a wajen masallaci, ko kuma a'a fitowa waje a kira sallah a wajen masallaci, suna kallon loudspeaker ya ɗauke shi. Ina fata mun gani. Wannan yasa da yawa kuke kallon a cikin masallatanmu, wato kaɗan ne ƙwarai suke fita waje su kira sallah. Wa in kana abin da zai fi daidai da sunna wato shine ko da akwai loudspeaker a fito waje a kira sallah ya fi kama ya fi daidai da sunna. An haɗa tsakanin fa'idoji guda biyu. Na ɗaya, waɗancan abubuwan duk da ake ce, waɗancan abubuwan duk da muka ba da misali da su na cewa za a hangi mutum ko alaƙalla daga waje ko da ba a ji sautinsa ba, kaga za a yi wannan. Sannan biyu, an fa'idanci da mene? Sunnar yin abin kamar yadda aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu. Ina fata mun fahimta. Sai dai duk da haka ba na kallon wannan a matsayin mas'alar da za a ranka rikici har ana bid'antar da juna. Ina fata mun gane, kamar yadda ya faru da yawa a shekarun baya. Na kallon masallacin da duk aka ce ana kiran sallah a ciki, masallaci ne na ɗan bid'a, ba Ahlus sunna ba ne. Ina fata mun gane. Wannan maganar ina kallon akwai kuskure a ciki, da fatan Allah ya taimake mu. Matsala na 118 shine al-i'tiqad bi anna al-munfarid laysa lahu an yu'adhdhina wala an yuqima. Na daga cikin kurakurai ya ce kudurta cewa mai sallah shi kadai ba zai kira sallah ba, ba kuma zai yi ikama ba. Wannan kuskure. Na ba da i'tiqadin haka kuskure. Wa sunna, malam ya ce abin da yake sunna shine an yu'adhdhina al-munfarid, ko da mutum zai sallah shi kadai ne ya kira sallah, ko da zai sallah shi kadai akan lokaci ne, ko a'a wanda ne cikin dalilai yasa bai sallan ba a masallaci ko bai sallan ba akan lokaci, wala Allah yana bacci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana laysa lin-na'imi tafriq, ko wanda ke bacci ko wanda ya bacci lokacin sallah ya zo har ya fita, shi bai sakaci ba, lokacin da ya farka ɗin nan shine lokacin shi, ko ba ka ba ne? An ɗauki alƙalami akan mutane guda uku, in ji manzo Allah. Na da gaske ya ce anna'im hatta ya sai mai bacci har sai ya farka daga baccinsa. Idan mutum na bacci ba a rubuta masa zunubi, ko ba ka ba ne? Har sai in ya farka daga baccinsa. Amma idan yana bacci, ya baccin bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi zai samu ladan yi koyi da sunnar Annabi. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya taimake mu. To da yawa abin da muke ɗauka shine mutum ba zai kira sallah ba kai tsaye gaba ɗaya, sawa'un shi kaɗai ne zai sallan akan lokaci illa babu mamu sai shi kaɗai, ko a'a sawa'un ya makara ne ko ya manta ko dai wani shigul ya shigartar da shi bai sallah ba, suna kallon ba zai kira sallah ba. Itikadin wannan kuskure. Ina fata mun gani. Sai dai kawai gayar abin da malamai suke cewa, kiran sallan shi kadai sunna.
Sai dai idan ya zama na idan ya zo kiran sallah zai haifar da ruɗani. Ina fata mun gani, zai haifar da ruɗani a wajen kiran sallah. An kira sallah, kila ana sallah a zahar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. Kun gane, ya makara bai farka ba sai ƙarfe 3. Idan ya zo ɗaga murya ya kira sallah, zai iya haifar da ruɗani. Wani zai zo ya sallar da asar lokaci bai, ko ba haka ba ne? Wani kuma zai fara tunanin to lafiya ne. Shi yasa su suke kallon cewa a idan a cikin jama'a wanda an riga an kira sallah a ko'ina, to idan zai haifar da irin wannan rudanin, to abin da ya fi dacewa ya haƙura da kiran sallan sai ya iƙama kawai. Wasu kuma suna kallon a zai iya kiran sallan ba ko da bai ɗaga murya ba can yadda zai haifar da rudani. Bi ma'ana idan da mafi yawanci akan sa loudspeaker ne a kira sallah, to shi idan ya makara zai sallah, a maimakon ya sa loudspeaker sai ya kira haka da bakin shi kawai. Mun gane wannan, muna magana kenan akan a cikin gari, a cikin jama'a. Amma idan a cikin daji ne, a gona ne, ko yana cikin halin tafiya lokacin sallah yayi, ya tsaya yayi bakin zai sallah, a wannan a ranga da kiran sallah. Malam ya ce kuma dalili ma akan haka wato shine lima akhrajahu al-Bukhari, saboda hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar min hadith Abi Sa'id al-Khudri, daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala shi kara masa yadda, annahu sallallahu alaihi wasallam kana, wato wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, inni araka tuhibbul ghanam wal badiya, na ganka ya Aba Sa'id, kai mutum ne wanda kake makiyayi, kana son kiwo kuma kana yawan son zama a daji, kana zama a ƙauyaku. Fa idza kunta fi ghanamika, to idan ka kasance a cikin dabbobinka kana kiwo, aw badiyatika, ko kana dajinka, fa adzanta bis salati, ka tashi zaka kira sallah, farfa sautaka bin nida. Annabi ya ce ka daga muryanka da kiran sallah. Kun gane? Ka daga muryanka, fa innahu la yasma'u mada sautil mu'adhdhin, babu wato jinnun wala ins, babu wani aljani ko wani ɗan adam da zai ji sautin mai kiran sallah, wala shay'un, kai babu wani abu ma da zai ji muryan mai kiran sallah, illa shahida lahu yawmal qiyamati, face sai masa shaida ranar tashin kiyama. Na fata mun gani. Yanzu ladanai kaga ba karaman lada suke more. Wani lokaci yanzu ba muna nan masallacin Qudus ba ko? Idan aka kira sallah, musamman idan ana iska, to za ka yi mamakin inda za ka ji murya. Sai ka ji muryar mai kiran sallah a can mai dai sunan ƙofan can, ƙofan Galadima. In haka can kana kako sai ka ji kiran sallah, kana gwargwaje sai ka ji kiran sallah, kana babban dodo sai ka ji kiran sallan Kudus. Ko ba haka ba ne? To wa ya san adadin wanda suka ji kira a cikin yan adam kawai? To aljanan da ke area kuma ba, tsuntsaye, dabbobi da duk sauran abebaɗan da Allah ta'ala ya halitta, duk za su yi maka shaida sun ji muryanka ka kira sallah ranar tashin kiyama. Allah ta'ala ya mana gudu. Kaga ba kawai ba annabi ya ce da mutane sun san abin da ke a cikin kiran sallah na falala, da sun san abin da ke cikin kiran sallah na falala da falala da ke a cikin sahun farko, ta kai ma ba su samu ba sai an yi ƙuri'a, to da ba wanda zai sake ma wani sai an yi ƙuri'a. Allah ya taimake mu. Amma kaga da yawa sai aka ɗauka kiran sallah wani aiki ne na ƙananan mutane, wani aiki ne na marasa gata, wani aiki ne na marasa kuɗi, wani aiki ne na marasa ilimi, wani aiki ne na ko
Yan sarki ba sa kiran sallah ko?
Ina ne ka taɓa ganin wani hakimi ma?
'Ya'yan sarki.
Ka ko mai anguwa? Ba ga wani ba. Duk ƙauren nan da kake gani da ake cewa anguwan 'ya'yan sarki, wani hakimi ka ga yana kiran sallah?
Na san guda ɗaya malam. Shi ma albarkacin amaryar da ya yi ranar ya kiran sallah.
A to ba na son sayan magana. Ka ce wani albarkacin amarya ita ta sa shi.
Bai taɓa ba sai ran da ya aure.
To amma da yake kaga limanci ya fi morewa, ko ba ba inda a rasa liman masallaci sai baza babbar riga ce bismillah fadal. Amma kiran sallah ba zai baya, kuma yana ɗan sarki za a ce ko za a gan shi yana wage murya haka. Mas'ala na 19, ay 119, al-isra, isra'il mu'adhdhin fil adhan, wato yin gaggawa da sauri na mai kiran sallah a lokacin da yake kiran sallah. Wannan tun lokacin da muke kwatanta kiran sallah mun ishara a kan shi. Malam ya ce wa hadha khata'un, ya ce wannan kuskure ne kuma ya ka'u min ba'd al-mu'adhdhini, wanda yana faruwa daga wajen wasu masu kiran sallah, bi haythu yashukku ala sami'ihi, ta yanda irin gaggawan da yake yi, to mai sauraron shi da yake son ya koyi da shi, kamar yadda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin, wato mu faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa. To mai sauraro mai son ya kwaikwayi mai kiran sallah zai masa wahala ya iya kwaikwayonsa, ya bibiye shi, ba zai iya mutaba'atul adhani, ba zai iya bibiyan kiran sallah. Sai da in ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kafin ka faɗa ya ji ashhadu an la ilaha illallah, kila ma na biyu zaka ji ne Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu
Ba numfashi.
ba ba wani in ya fara numfashi sau biyu yake
An gama.
an gama. To kaga wannan sabanin sunnar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Ana son wato a kiyaye wato ahkam, tunda hukunce-hukuncen nan dai da muka sani na tajwidi, tun daga mas'alar makharij na huruf da sifat na huruf da ahkam na nuna sakina wa tanwin da ahkam wato na nuna mushaddada, na ahkam na gunna, da na ahkam na lamul jalala, ahkam wato na ra, ahkam ire-iren waɗannan dai da muka san su a tajwidi, to ana son a kula da su a wajen kiran sallah. Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu. Saboda haka babu kyau wato gaggawa da sauri wanda ya wuce kima, wanda ba zai ba da dama mai sauraron ka ya biyo ka ba. Wannan bayi da kyau a wajen kiran sallah. Allah ya taimake mu. Kuskure na 120, tarkul mu'adhdhin al-istidarati fil hay'alatayn, wato barin juyawa da kai ko wuya wato ga mai kiran sallah a lokacin da ya zo hay'alan nan guda biyu, lokacin da zai ce hayya ala sala da kuma hayya ala fala. Kun ga lokacin da muka zo muna kwatanta kiran sallah, mun ambaci cewa ana son in za a kira sallah ladanan ya zan a tsaye, ya zan yana fuskantar alƙibla, ya zan ya sanya hannunsa ko yatsunsa sababa a cikin kunnensa haka ko, sannan ya zan lokacin da yake faɗin kan Allahu akbar Allahu akbar yana fuskantar alƙibla, ashhadu an la ilaha illallah yana fuskantar alƙibla, ashhadu anna muhammadar rasulullah yana fuskantar alƙibla. Amma lokacin da ya zo zai ce hayya ala sala, to zai fuskanci dama. Misali haka, hayya ala sala, ina ba da magana, kun fahimta ku? Hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah. Ina ba da magana. Ko kuma hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Ina ba ta mun gani. Kun fahimci bambancin na ɗaya da na biyu? Me bambancin?
Lokacin da yake faɗin hayya ala sala ɗin na farko, lokacin yana juyawa. A daidai lokacin da ya kai karki ya gama juyawa, to sannan sai dawo sai sake faɗin ɗayan hayya ala sala, sannan ya koma hayya ala fala ya yi a hagu su haka, a irin haka. Shine kaifiyar na farko da ne. Ko kuma a'a, da ya ce hayya ala sala, a lokacin da yake faɗin hayya ala sala yana juya, ya ƙare. A lokacin da zai jiyo kuma sai jiyo da hayya ala fala. Ina fata mun gani. A sai jiyo da hayya ala sala na biyu. To haka nan zai ce hayya ala fala, shi ma lokacin da yake faɗin na farko yake juyawa, idan zai jiyo ya dawo da faɗin na biyu. Kuma ba gangan jiki ake juyawa ba. Ina fata mun gani. Wasu mu idan zai sai ka ga sai ya juya haka gaba ɗaya haka, ko ba haka ba daidai ba ne. Kai kana tsaye kana fuskantar alƙibla, wuyan kai ne kawai zai juya haka. Ina fata mun gani. Kuma ana son wannan idonka na dama ya kalli kafaɗanka, idonka na hagu ya kalli kafaɗanka na hagu. Ina fata mun gani. Wannan shine a waɗannan wuraren ne kaɗai ake juyawa dama da hagu. Mun gane wannan? Mun gane? Allah ya taimake mu. Sai malam ya ce wa barin juyawa dama da hauni a lokacin da za a faɗi hayya ala sala da hayya ala fala, ya ce wa sai ya ce wa hadha mukhalifun lis-sunnah. Wanda dake haka baya juyawa ya saba wa sunna alwarida fi sahih Bukhari, sunna wacce ta zo a cikin sahih Bukhari min hadith Abi Juhaifa, daga hadisin Abi Juhaifa Allah ta'ala shi kara masa yadda, inda ya ce ra'aitu Bilal, ya ce wata rana na ga Bilal ladanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kharaja ila al-abtah, ya fita zuwa Abtah, fa adhana, ya kira sallah. Falamma balaga hayya ala salah hayya ala falah, lokacin da ya faɗi hayya ya kai hayya ala salah da hayya ala falah, lawa unqahu. Me ma'anar lawa? Sai karkatar da wuyansa. Kun ji an ce wuyan shi, kaga ba gangan jikin shi. Lawa unqahu, lawa unquhu, ko a unqahu, lawa unqahu, sai karkatar da wuyansa dama, yaminan wa shimalan, dama da hagu. Sai ce walam yastadir, bai juya da gangan jikin shi ba gaba ɗaya, wuyan kawai ake juyawa dama da. Mun gane. Matsala na 121, adam wudu adami wada'ul usba'aini as-sababataini fil udhnayn. Rashin sanya yatsun nan guda biyu sababa a cikin kunne lokacin da za a kira sallah. Kun gane? Shi ma wannan yana daga cikin kuskure da kuma saba wa sunna a cikin kira sallah. To me ke faruwa ne har za ka ga wani lokaci wanda suke kiran sallah suke riƙe sanda, sai ka ga wato kamar ya dogara da sandan, bakin sai sandan kamar nan ne microphone ɗin ko kuma ɗaya ne, kai da ake son sauti ya sama kuma yana ƙasa.
Microphone.
To haka kun ga waɗannan yatsun, waɗannan ba shi ne sababa ba, sai a sanya su a cikin kogin. Kun gane? Wannan ibham sai zan yana bayan kunnen. Ina fata mun gane. Haka ake, ba haka wani zai ga haka kawai, abin da ya fi daidai haka. Kun gane? A cikin haka akwai kulfa haka, akwai ɗan abin nan wahala haka a ciki ko? Ma haka kaga ya ɗan fi dama dama. To hikimar haka ne na ɗaya, idan kai kayi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu na daga cikin hikimar, lokacin da kun hannunka ya tsinka ke cikin kunnenka, ba ka jin abin da kake faɗa da ƙarfi. Ko? Kaga wannan zai baka dama ya zame ka ƙara ɗaga murya. Me yasa kuke ganin kurma A waye kurma shine mara ji. Me yasa kuke ganin ba sirri da shi?
Ba ya ji.
Eh, me yasa yake ɗaga murya?
Saboda gani yake mutum bai ji.
Shi da shi bai ji, sai a rinka ganin kai ma ba ka ji.
Ba ka ji.
Saboda haka sai a rinka ɗaga murya. To idan ka toshe kunnenka, wannan zai ba fa'idantar da kila ba za ka je ka gamsu da cewa abin nan ba, wannan zai baka damar kai ma ka ɗaga murya.
Kuma yakan ba da sautin abin da kai kake yi exact.
Gaskiya ne.
Abin nan.
Duk waɗannan yana daga cikin fa'ida. Allah ya taimake mu. Malam ya ce wa qarrawa Tirmidhi hadith Abi Juhaifa, wato Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin Abi Juhaifa ɗin nan, wa fihi, a cikin sa ya ce wa asba'ahu fi udhnayhi, wato lokacin da shi Bilal yake kiran sallah, da ya ce ya ga Bilal yana kiran sallah, ya ce ya tsinsa na cikin kunnuwarsa. Qala Tirmidhi, Malam Tirmidhi Abu Isa ya ce hasanun sahihun, hadisin mai kyau ne kuma ingantacce. Wa alaihi al'amalu inda ahlul ilmi wa inda ahlul amali, kuma masu aiki da sunnar manzon Allah da shi suke aiki. Wato yastahibbuna an yudkhala al-mu'adhdhin usbu'aihi, wato suna son mai kiran sallah ya sanya yatsunsa fi udhnaihi, a cikin kunnuwarsa, fil adani, a lokacin da yake kiran sallah. Kuskure na 122, qala ba'd an-nasi, ay qawlu ba'd an-nasi inda al-iqama, maganar da wasu mutane suke faɗa a lokacin ikama, sai su ce qa'imina lillahi ta'i'in. Suna faɗan wannan wani lokaci, ko dai a lokacin da aka ce ga liman ya zo za a fara ta da ikama, sai su faɗi wannan qa'imina lillahi ta'i'ina, ko kuma a lokacin da ladan yake faɗin qad qamatis sala, a maimakon su shagaltu da faɗin qad qamatis sala, sai ce qa'imina lillahi ta'i'in. Wa hadha al-qawlu, malam ya ce wannan zance ɗin min al-bida'i, yana daga cikin bid'o'i, li'annahu lam yarid fi sunnah, saboda hakan bai zo a sunnar annabi ba. Ina ba da menene ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine faɗan kwatankwacin abin da shi mai kira sallah yake faɗa. Mas'ala ta 123, qiyamun nasi inda qawlil mu'adhdhin qad qamatis salah. Wato mutane ba su miƙewa sai lokacin da liman ya ce qad qamatis salah, wato miƙewar mutane a lokacin da liman ya ce qad qamatis salah. Duk da yake wannan matsala ce wanda malamai sun yi saɓani a kai dangane da wani lokaci ne liman, a wani lokaci ne mamu za su miƙe, tsakanin zancen waɗanda suke kallon da zaran mamu sun hango liman za su miƙe, da kuma wanda suke kallon a'a, lokacin da ladan ko mai ikama zai fara ikama ne za a miƙe, da wanda suke kallon a'a, sai ladan ya fara cewa qad qamati salatu sannan za a miƙe. Akwai dalilai na hankali, ba wai na soshi ba, wanda da yawa malamai suka kafa hujja a baya. Ina fata mun gani. To amma mafita wato shine abin da ya zo a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai suke, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito. Shi yasa malam sai ya ce wa hadha al-amal wa hadha al-fi'l laysa min as-sunnah. Wannan aikin da wasu ke ba za su miƙe ba sai ladan ya ce qad qamati salah, ya ce baya cikin sunna, wala dalila alaihi, kuma ba dalili akan haka. Wa sunna, malam ya ce abin da ke sunna an yaquma al-ma'mum, mamu su miƙe inda ru'yatul imam, a lokacin da suka hango liman. Na balan a lokacin da suka hango liman za su miƙe. Wato idan ya zamana an san cewa liman da ya shigo, wato irin abin da akan ce malam ya zo, sallah ya zo. Kun gane? Idan kuma a'a, ba haka ba ne, kila liman ɗin ma a lokacin da ake kiran sallan ko aka gina masallacin ya zo kafin lokaci. Ina fata mun gani. To a irin wannan lokaci, lokacin da liman ya yunkura, alamu zai taso ya ba da sallah, to lokacin ma mu za su tashi.
Dalilin da yasa dole ka ba da uzuri da kuma bayani dangane da wannan ɗin, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawancin salloli da yake masallacin na ɗamfara da gidansa, saboda haka da ya fito kawai za ka ga abin da annabi ke shi ne kawai wuce ba da sallah. Domin duk sunanan rawatib ɗin nan da annabi ke sa sama na filfilo da yake kafin sallah da bayan, za ka iske manzo Allah a gida yake. Mun gane wannan? To mu mafi yawanci za ga lokutan da za mu zo sallan ba daga gidajen mu muke ba wasu. Kuma idan muka shigo masallacin, ga annabi yana gaya mana idan mutum ya shigo masallaci kar ya zauna har sai ya raka'a biyu. Ko ba haka ba ne? To idan liman ya zo da yalwar lokaci, shi ma zai wannan nafila raka'a biyu, wanda akan ce mai tahiyatul masjid da Hausa, akan ce gaisuwar masallaci ko? Idan kuma ya zo lokaci ya riga ya ƙure, musamman yanzu yadda akan haddada lokacin sallah, an ce ƙarfe 1 ne, ko da ya zo ma mu already sun riga sun haɗu. Kaga in ya zo zai saba zace ne kawai ya ce ba da sallah. A irin wannan lokaci da an hango shi sai a miƙe. Idan kuma liman ya zo ya hango mafi yawan masallata, musamman wanda aka saba sallah da su, suka shigo ba su zo ba, to ba laifi liman ya amfani da damar shi a jira su. Wato kullum mu rinƙa ba da dama da girmamawa musamman ga waɗanda suke jidadin wala khairan da su ake ibada, ba 'yan sauƙi ba. Kun gane abin da nake nufi? Yanzu ba mana ƙaura ba.
Eh, muna ƙaura.
Haka ne?
Haka yake.
Akwai wasu lokuta da za ka gani muna fuskantar Ramadan. Wasu za ka ji suna kokawa da liman kaza na daɗewa, wannan liman, har ma limaman suna da suna. Ko ba ku? Saboda haka nan masallacin in za a yi tarawihi, in aka yi isha, to daga alamtara kaifa ne zai dire. Wancan ya fara bakara sai da ta yi. Ko ba haka ne? Saboda haka da zarar watan azumi ya zo ya kama, to waɗannan 'yan son alanta, 'yan sauƙin wanda suka ce shaf shaf ko, sai ga su ne ranar sai zo su cike masallaci. Ainihin wanda suke regular na masallacin ba su zo ba tukuna. Ko kuma a yanayin damana. Cikin masallatanmu akwai wanda ba sa raina hadari. Har ma da nan masallacin bari ba yi. Bari ba dai in fito gane ga. Ko ba haka ba ne? Ko ya suka kaɗan duku-duku a sama a haɗa sallah. Kuma kuskure. Kun gane? To da zarar mutum ya waiga ya ga sama ana walƙiya sai ce a, sai bar masallacinsa sai ya zo nan. Kai da kake regular a masallacin, kafin ka fito duk baƙi 'yan sauƙi sun zo sun cike masallacin bam. Liman da ka zo ka shigo masallaci, sai ka waiga sai ka ga regular, ban ga haji ba shi, ban ga Alhaji Balaraba ba, ban ga Baba Abdullah ba, ban ga wani ba. Ƙara minti 2. Kar ma mutane ma su ce abin nan ka bar nafila. Kun gane ko? Waɗannan su ne masallatanka na gaske. Ko ba haka ba ne? To ya kamata ka ba su fifiko akan baƙin can da suka zo su kwashi arha kawai su gaba. Mun gane? Allah ya taimake mu. Wato wani abu da zai baka mamaki da mutane, ana sallan yanda ka san haraji.
Ko ba ka ba ne? Sau har ma idan liman bai haɗa sallah ba, ya zama wani kamar sunna mai zaman kanshi. Idan ma baka haɗa ba, ka tafka wadda ka ta fara bid'a. Ko ba haka ba ne? Har ma mu sauran wani guna-guni. Wannan ba da masani mas'alar haɗa sallah ko kuma ƙin haɗawa, wannan mas'ala ce, fawa ce ta liman. Gwargwadon abin da ya gane ya fahimta bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya cancanci a haɗa, sai haɗa. Ko da ya cancanci a haɗan, amma akwai wata maslahar kuma da tafi wannan. Yanzu don Allah zai daɗi malami ya taso daga wani anguwa ko daga wani masallaci ya zo don yi muku karatu, ku kuma saboda rashin ɗaya a ce za a haɗa sallah. Da karatu da haɗa sallah, wanne a ku faɗa ne da ƙarfi? Karatu ya bugo? To kaga wannan maslaha ce. Ya za a yi liman ya ta malam ya taso daga waje kaza ya zo, mu fa nan gidajen mu ne. Shi ya ban nashi gidan, ya ban nashi anguwan, ya zo nan dan ya ba mu karatu. Mu sai mu nuna masa mun kosa. Kun ga ba daidai ba ne. To shi yasa liman ka riƙe kambinka na liman, kar wanda ya sa maka baki.
Ba shawara kenan, ba zai nemi shawara ba ma.
A malam, ai ba buɗe ƙofar sharan mutum 100, sai ka ji mutum 90 kowa na ce abin nan, ko ba ka wani? Ai mutanen yanzu ko za ka ne, ai mutanenmu duk limaman da yake zai zo da lafiya a masallaci shi, to ya kulle wannan ƙofa.
Ai ma kuma sannan in a ofis ne, in shugaba ya fito ya ce kaza za a yi, sai ka ga mutum ya shiru.
Eh, to ai nan akwai tamani, akwai abin nan kuma a ofis kaga za a sa mishi mene kuke cewa?
To, kwere, akwai kwere, akwai kwere.
Ya eh, banda shi akwai me me S menene?
Question mark menene? SP.
Yawa.
A SP an gama da SP.
LP.
Eh, okay, ba wani.
A yanzu baya na ana banking ne.
Okay, saboda direct ne ko? Yanzu eh, amma a da.
A da ne SP suke
Eh, a da tunda ana table payment, in kai wa oga abin nan kawai zai sa SP, eh, sofe salarin ka.
SP, stop payment.
Duk abin da ya faɗa, okay oga. Yadda muke sallama ma shugabanninmu na duniya, ba ma sallama ma shugabanninmu na lahira. Wani ma'aikaci ne kaga komun kuskuren shugaban shi ya tsaya suna sayin sa da shi? Amma nawa kaga suna sayin sa da limamansu? Ko ba kuma ne? Allah shi ya tada mu. To almuhimmu dai, wato mu ranka ba limamai girman da Allah ta'ala ya ba su. Liman shine shugaba a masallaci kamar yadda na ambata a satin da ya wuce. Kuma ko kai ka haife shi haka nan za ka yi haƙuri a nan kam shine za ka yi. Mun gane ko? Kai kuma liman ba ce ka rinka mutane nuna masu izza da sauransu, tunda karatu ne ko lahira ne, kuma na daga cikin sifofin mutanen kirki akwai tawalu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu tawalu. Shi tawalu ne halinsa, in ji Malam Aliyu na mai gido. Allah ta'ala ya ji shi. Saboda haka ana son a ranka tawalu, ana kankan da kai, ana nuna an isa amma a ranka nuna ba a isa ba, an sani a ranka nuna ba a sani ba, an kai a ranka nuna ba a kai ba. Manzo Allah ce duk wanda ya tawalu saboda Allah, Allah ta'ala zai ɗaukaka shi. Mun gane wannan ko?
Amma wajen zafi in za a taka shi ya zabura.
Na'am. A dama ai ba ko da aka ce tawalu ba ana ba wai ana nufin wai kuma ka za ka zama tattaka ba ne, ba shi ba ne.
Ya nuna, yauwa ya nuna mulkin, yauwa. Yauwa, yauwa.
Shi yasa ai an aka bigi jaki sai a bigi taiki.
Ya fi sai
Ai ban magana akan mamu ko ba ne. Shi yasa mu muka tabo shi ma liman. Mamu su zama masu biyayya, liman ya zama mai tausayi, mai jin kai. Amma duk tausayinka baka kai manzo Allah tausayi ba. Ko ba duk sauƙinka baka kai manzo Allah sauƙi ba. Eh, suna cewa abin nan ya amurna bi takhfif ya ummuna bi safati. Kullum yana cewa mu sauwaƙa.
Kuma ya tashi mana limanci yakan karanta safati safa. Allah ya taimake mu. To liman da yake zan tsaka tsaki, ka ranka lura da kowa, ka ranka lura da yanayi. In akwai matasa masu ƙarfi a jiki, akwai alarammomi da kwanyansu ke fisga, kun gane ko?
A jajirce.
To akwai kuma dattawa wanda tsayuwar minti 5 ɗin nan ba ƙaramin wahala ba ne a wajensu. Haka ne? Masallaci an cika an cika ana an batsu saboda lalura, bai kamata liman ya matsa mutane. Ana ruwan sama ko wasu na waje, kai dan kana cikin ruwa baya dukan ka, bai kamata ka matsa mutane.
Muna hadda ne.
Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu. Annabi ya ce idan ɗayan ku zai limanci mutane to ya sauƙaƙa. Idan zai sallah shi kaɗai fa salli ma sha, yayi da abin da ya so. Kun gane? Allah ya taimake mu. Ina ganin kamar ok, bari mu ƙara ki wannan gabar. Wa ya ce wa hadal fi'l laysa min sunna, bi ma'ana wato kin miƙewa sai ladan ya ce kar ka mata sallah, ya ce baya cikin sunna, wala dalili alai, kuma ba dalili akan haka. Wa sunna, abin da ke sunna an yaquma al-ma'mum, mamu su miƙe inda ru'yatul Imam, lokacin da suka hango liman ko suka ga liman, kamar yadda muka bayani a baya. Lima fi sahihaini, saboda abin da ya zo cikin Bukhari Muslim min hadith Abi Qatada, daga cikin hadisin Abi Qatada al-Ansari, Allah ya masa rahama, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatis salah, idan an tsaye da sallah ko idan za a tsaye da sallah, fala taqumu hatta tarawni, kar ku miƙe sai kun gani. Idza uqimatis salah bi ma'ana idan aka yi nufin ta da sallah to kada ku miƙe sai kun gani. Bi ma'ana wannan yana da zaran an ga liman lokacin ne za a miƙe a dan shirin fara sallah. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaɓan Isra'u fil azan ɗin nan.
Na'am.
Na fita na ji gyaran janareto, ban ji bayanin da kai a kai.
Kada mene?
Isra'u fil azan.
Sauri wajen kiran sallah shine muka ce wannan yana daga cikin kurakurai kamar yadda malam ya ce, ta yanda ba za ka ba mai ƙoƙarin bibiyan kiran sallan ka dama ba. Abin da ake fata lokacin da ladan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kafin ya je ashhadu an la ilaha illallah, mai sauraron shi shi ma ya faɗi Allahu akbar Allahu akbar. Ta yadda kana gama faɗin ashhadu, kana fara faɗin ashhadu an la ilaha illallah, shi ya gama Allahu akbar Allahu akbar. Ina fata mun gani. To shi ne ake so ba ya zan ka tafi da sauri ta yanda ko dai shi ya tsaya ya bi, ya zan ka tsere masa ka ba sa tazara da yawa, ko kuma ya haƙura. Kuma wani abu da ya kamata mu sani idan muna bin mai kiran sallah, to ba a bin mai kiran sallah kan kuskure. Wato in ya faɗi ba daidai ba, kai ka faɗi abin da yake daidai a wurin. Mun gane ku? In ya faɗi ba daidai ba, misali ashhadu an la ilaha illa ko ashhadu, kai in ka zo me zaka ce? Ashhadu. Allahu akbar, sai ce Allahu akbar. Kaga kuskure ne. To kai ba za ka bi shi ka ce bar ba, sai ka ce akbar. Sannan kuma a bi hanyar da ya dace wajen yin masa nasiha da sanya sa akan hanya. Gaskiyar lamari, wato mu rinka ƙoƙarin duk lokacin da za mu yi wani aiki na ibada mu kwaikwaya yadda ake yi a ilmance, bayan da muka taso muka gani ana yi ba. Mun gane? Ganin mafi yawancin ibadun ma za ka ga ba koyo muke ba, shi yasa ake samun waɗannan taɓa-taɓa ba a zauna an karanta su a ilmance ba. Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Mai ƙara a shahadu. Shi wannan akwai kuskure.
Eh, istifham ne fa. Ashhadu.
Tambaya ne.
Ai tambaya ne.
Tambaya ne kai ko
Abin akwai muni a ciki. Allah ya kyauta.
Ba laifi dan ka faɗi abin da yake shi yake cewa.
Na?
Ba laifi dan ka faɗi abin da mai cewa ashhadu yake cewa.
Ban gane ba.
A fassara abin da ya ce.
A'a, ba shi haka. Ina tambayan ya shaida?
Yawwa, saboda mutane su gane.
Ka gane? Ita ba. Ashhadu an la ilaha illallah. Na shaida.
Na'am, shaida.
Ko? Ka gaba da yi ba. Aka ce ashhadu kawai. Allah ya taimake mu. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد